Wannan shine Jami'atu Hamad bin Khalifa wanda ke ƙasar Qatar, wanda aka fi sani da Hamad bin Khalifa University. A cikin wannan bidiyon za mu yi bayani game da wannan jami'a da scholarships na wannan jami'a da yadda ake applying waɗannan scholarships. Hamad bin Khalifa University. Ita wannan jami'an tana a Doha, capital city na ƙasar Qatar, wanda an kafa ta a shekara ta 2010. Tana bayar da karatu a mataki na bachelor's degree, master's degree da kuma PhD degree a kuma fannonin karatu mabambanta. Daga ciki akwai Islamic Studies, Social Sciences, Engineering da kuma Life Sciences. A Global University Ranking, wannan jami'a tana daga cikin top 200 universities worldwide a QS Global Ranking. Wannan jami'an tana bayar da fully funded scholarship a kowane shekara ma ɗalibai waɗanda suke neman gurbin karatu a wannan jami'a a matakin karatu na postgraduate. A kowane academic year, Hamad bin Khalifa University tana bayar da fully funded scholarship ma ɗalibai waɗanda suke neman gurbin karatu a wannan jami'a a mataki na postgraduate studies, ma'ana waɗanda suke neman admission a matakin karatu na master's degree ko kuwa PhD degree, inda idan mutum ya samu wannan scholarship za su ba shi waɗannan benefit. Daga ciki akwai monthly allowances, sai kuma accommodation, gurin kwana, sannan kuma da tuition fee, wato za su ɗauke mai kuɗin makaranta ga baki ɗaya, sannan za su ba shi flight ticket. Takardu da ake buƙata domin applying wannan scholarship na jami'ar Hamad bin Khalifa University. Daga cikin waɗannan takardu akwai international passport da kuma academic CV. Idan baka san yadda ake rubuta academic CV ba, ko kana so ka kalli sample yadda academic CV yake, a cikin wannan channel muna da bidiyon da muka yi dedicated step by step yadda ake rubuta academic CV. Za ka samu link na wannan video a cikin description na wannan video. Daga cikin waɗannan takardu da ake buƙata domin applying wannan scholarship akwai academic transcript na recent degree, sannan akwai letter of recommendations guda biyu da kuma personal statement da kuma research proposal da kuma language proficiency test, wanda wannan akwai exception na wannan certificate. Exemption ko kuwa exception na language proficiency test. Idan kana applying wannan scholarship na jami'ar Hamad bin Khalifa University, za su buƙaci language proficiency test. Amma idan ka kammala karatunka a ƙasar da native language nasu shine Turanci, to za ka yi providing na medium of instruction letter, wanda wannan zai yi replacing na language proficiency test. Process na applying wannan scholarship ta jami'ar Hamad bin Khalifa University. Idan kana applying wannan scholarship, ko dai a matakin karatu na master's degree ko PhD degree, duka process ɗin guda ɗaya ne. Za ka taho kai tsaye zuwa portal na wannan jami'a ko wannan university, wanda zan ajiye link na wannan portal a cikin description na wannan video, kamar yadda nake ajiye muku a gaban screen, www.hbu.edu.qa/en/admissions. Wannan shine direct link wanda zai kawo ka inda za ka fara applying na wannan scholarship. Zaran ka taho wannan page, za ka samu inda suka indicating opening date na applying wannan scholarship da kuma deadline na applying wannan scholarship. Sannan a ƙasa za ku gani area of studies, inda mutum zai yi selecting na area of study. Da zaran ka yi selecting, za ka samu link inda aka rubuta maka kai clicking domin registration, sai kai clicking ka fara cika biodatan ka, sannan kai uploading na required document da suka aje. Wannan shine entire process na applying wannan scholarship ta jami'ar Hamad bin Khalifa University. Wannan shine Hamad bin Khalifa University. Idan kana neman opportunities abroad ko study abroad, ka tabbatar ka yi subscribing na wannan channel idan baka yi ba, sa'annan ka yi joining namu through WhatsApp group ko Telegram group domin samun waɗannan update a rubuce duk lokacin da aka sake waɗannan update. Idan kana buƙatar taimako ko kuwa assistant a applying wannan scholarship ko kuwa wani scholarship wanda ya kama da wannan, a cikin wannan channel muna da study abroad consultant team.
wanda za su taimaka maka on step by step yadda za ka yi applying wannan scholarship, ko za su iya maka application na wannan scholarship completely. Za ka iya tuntuɓar su a cikin wannan contacts details wanda nake ajiye muku a gaban screen.